Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a wannan rana a kuma wannan lokaci. Kamar yadda mai sauraro kake gani a cikin wannan bidiyo, zanga-zanga ce ta ɓarke a birnin Yamai dangane da abin da yake akwai akan abin da ya shafi rundunar sojojin Amurka. A yau ɗin dai 13 ga watan huɗun shekarar 2024, Asabar ɗin da muke ciki kenan. Al'umma dai a jamhuriyar Nijar a birnin Yamai suka tashi zanga-zanga don ganin cewar an kori rundunar Amurkan daga ƙasar jamhuriyar Nijar, inda kuke gani a yanzu haka runduna ce guda ta al'ummar jamhuriyar Nijar, maza da mata, yara da manya, suka yi cincirindo suna yawo suna ɗaga tuta suna batutuwa akan cewar dole sai rundunar Amurkan ta bar ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, ba su yadda ba, ba su lamunta ba, kamar yadda dai suke faɗi a cikin bidiyon dai da yake gabata, wanda a yanzu haka muke faɗa a kan abin da yake akwai cikin bidiyon. Cikin ihu da kurari 'yan al'umma dai suna ta kira ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani kan yayi duk mai yiwuwa wajen ganin an kori rundunar sojojin Amurkan daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda dai wannan bidiyo yake ta wakana, kuke gani al'umma sun yi cincirindo dai a jamhuriyar Nijar ɗin a birnin Yamai ɗin. Sai dai a ɓangare guda kuma, kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan a nan gaba, al'umma manya-manyan jigajigan 'yan ƙungiyar CNSP, jigajigan sojoji da manya-manyan 'yan jam'iyyar CNSP ɗin sun halarci wannan taro na zanga-zanga da aka gudanar a birnin Yamai ɗin. Abin sha'awa, abin murna, kowa dai ya ba da haɗin kai dangane da wannan batutuwa da aka ɗauko a jamhuriyar Nijar ɗin, inda al'umma suke ta san barka, suke ta ganin cewar korar rundunar Amurkan daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin shi zai haifar da maslaha a jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, in ba za ka manta ba, a cikin watannin da suka gabata, ko mu ce a watan da ya gabata, watan Maris ne dai, Janar Abdurrahmani Tchiani ya buƙaci da rundunar Amurkan ta bar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ta kai ta kawo ana ta yamutsa hazo. Zuwa yanzu dai al'umma na ta dako suka wannan lamari ya tabbata, inda ƙungiyar dai, in ba za ku manta ba, ta buƙaci ficewarsu. Sai dai a ɓangare guda kuma rundunar Amurkan ta nemi a mata afuwa don tarkata ina ta ina ta domin barin jam'iyyar, domin barin jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai a yanzu haka dai har zuwa yanzu da muke haɗa muku rahoton nan dai ba su furta wani abun ba akan wannan lamari. Sai dai ku ci gaba da biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin kawo muku cikakken abin da yake akwai bayan gudanar da wannan zanga-zanga. A ɓangare guda kuma muna tare da wani tsokaci kan zuwan sojojin Rasha da kuma korar ƙasar Faransa da Amurkan da ake shirin yi. Wannan lamari dai, mai sauraro, 'yan ƙasa na tofa albarkacin bakinsu akan haka. Mai sauraro, kafin jin wannan batu, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode aisu.
Harsama TV, barka da dare, barka da raka da dama ahalin gidan nan gaba ɗaya kaf, ina yi muku fata alheri da shigowa dare lahiya. To, mu dai aka ce ta annabi ce bata wuce a ce amin. Kuma ana son dukkan abin da ke akwai a tsinkayi menene ke tafiya, menene ke zawa. Ana tsinka mu matasa nan ga lokacin ba wai a ɗauki kuɗi a ba mu ba ne ba, muna tsinkayen gina rayuwa ne a gaba shine kenan. Sannan kuma just muna tsinkayen su waɗannan baƙi da sun ka zo daga Rasha, ba sun zo ba ne zama fa dindindin. In ma zawa ne sun ka zo zama dindindin, abun da muke tsinkaye waɗancan maciyata Faransawa da Amerikawa, a lura da kyawu tunda sun ka zo shekara 117, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce suke mana mulkin mallaka, suke bautar da mu, suke azabtar da mu, wata tsiya sun kamfani ma na roba kai na ashana ma ba su bar mu cikin ƙasar gaba. To, wannan kuma Kaya ne sun ka kawo, kayan da sun ka kawo, ko cinikayya ne ko ma me za su ɗauka, ai sun ɗauka daidai da dukiyar da sun ka kawo a cikin Afirka. Babu inda ƙasar da ta mallaki wanga makamai. Shine in mai waɗi shi hankalin shi ya ɓace, mai saurari kuma hankalin shi na nan ya saurari. Kuma mun gane Garzali Abdu ta samu sun ɗan tarayya ne san fursa mun daga yanayin bayanan shi ba mu taɓa jin inda ya faɗi alheri ba. Da zalla mafi akasari ko tambaya za su iya tambayi 'yan iska, 'yan double nationality. To kuma ya mance da cewa yanzu Nijar ba 'yan siyasa ba, yayin siyasa ba ake. Kuma mu matasa mu ne za mu zaɓe a zuwa gaba ko. To muna nan mun haƙe da duwatsun mu. Demokradiyya sai mun ga ni za a yawo ta, ai dai zaɓe za a yi. To in har za a yi zaɓe, mu ne za mu zaɓe da kan hannunmu, kuma za mu ga wanda zai ce a kawo mu ƙasar mu hari cikin mutum miliyan 26, a zo a kashe mu don a ba su mulki. Ai mun ga wani suwa za su zaɓen su, suwa za su zaɓen su. Muke mu dai matasa mu ne za a ma mulki, kuma matasa mu ne za a zo a ba za a abin ga za a bautar da mu. To kuma wannan lokaci déjà a lokuta da dama sun wuce. Eh, sai wata lokaci ya riga ya wuce. Faransa da Amerika su yi haƙuri. Eh, Faransa da Amerika su yi haƙuri. Faransa da Amerika su yi haƙuri. Su shawon ƙasar mu lahiya. ECOWAS dan Allah da Annabi ta taitaye ta gala ƙasashensu can da suke bautar da su, karnukan amshin shata na Amerika. Wai Amerikan nan wai wata tsiya ta mu, ita kan kanta wadda ta rene mu wata tsiya ta mu. Kamfani atta da roba bata bari cin ƙasa ma aka yi ba. To kenan duk tarayyar da za ka yi da mutum kana kallon shi, karuwar da za ka yi shi, karuwar da za yi da kai, ita ce ake tahiya ta gaskiya. Gana ka ganawa. Mu matasa mu ne ake mulki, ba mu ci shekara 25 biyar mu ne ake mulka, kuma mu ne muka ce ba mu yarda ba. Kuma siyasa sai mun ji uban da Nijar zai sake aza mu takarar siyasa. Ai ƙauyuka za shiga ai kamfe ko. To wannan kamata idan Allah dan Annabi su sha mu ƙasashen mu lahiya, mu a bar mu da zancen abin da reno ne muka ce ya isa, kuma taimakon da ake muka ce taimako ba a so, a bar mu da yunwa ta kashe mu. Allah Annabi. CNSP ta yi kowa sana abin da ya dace da ɗan Nijar. Wannan nasarar muka samu mun sani yana ɗaya daga cikin kingin ECOWAS suna jin bakin ciki da kingin makiya ƙasar dama su ba ƙasa bace zai kallo, cutar da suke yi ce suke kallo. Mun gani kuma muna nan muna ta shaida ma Allah. Gaba ɗaya dai abin da ke akwai dai fitina makiyan ƙasar mu Nijar da na cikin gida da na waje gaba ɗaya muna kai ƙararsu, muna ta daddaba alƙunutu. Allah ya shige mana gaba, Allah ya kama mu sozawa mu, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma duk makiyan da zai ƙulla muna yace a wasiƙa wa Allah, muna kai ƙararsu, muna gaya ma Allah akan cewa Allah ya tsallace ƙasar mu daga fitinar Yahudu da Nasara, daraja Annabi da Alƙur'ani. Har wani ɗan iska na ji ya yi wai bayanin cewa wai tsugune bata ƙare ba, an sai da kare an so biri. To uban wane ne ya gaya mai? Ai bai amince jahili ne da kiki ne, mun san bai karata addini musulunci bai amince can Alƙur'ani cewa innahum la aymana lahum, ya san abin da ga a cikin ni. Kawuri kala biyu ne, akwai na amana, akwai wanda ba na amana ba. Eh, Faransa da Amerika ai ba na su kahurai ne, ba na amana ba. Gaba ɗaya Union European uban wane ne ya ce su kahurai na amana? Ba na amana ba ne, da na amana ne ga sata da suke ta Iranin, ga sata da suke zinari da nan Nijar sai yayi nan cikin Afirka ba ƙasar ta kai mu ci gaba. Suka nakasa mu, suka wulaƙanta mu. Ta haka ne za a ci mu ta yi hudda da su. Bai yiwa. Dan isu ma da ya kawo su cikin nan Nijar jirgi, muna nan zanga-zanga za a haɗa, ba za mu taɓa yarda ba sai an hukunta shi, saboda ko cani ya gibi ya ɗauki hanyar irin tashi ya san in ya sabka tana nan bai gare, dole sai an rataye dan isu an hukunta shi, dole ne. Kamar yadda Firizidan Sama'ila ya yi bayani, ya ce bayan an sha ruwa akwai gangamin zanga-zanga kafin Amerika ta yi ta tabar ƙasar ta kwansa zanga-zanga rataye dan isu. Dole duk wani bala'i na Nijar shi ya liƙa shi, shi ya jawo ga jarabai ya kawo ta jirgin mu cikin ƙasa. Tunda Amerika ba wani abu take mu ba, Faransa ba wani abu take mu ba. Kamfani kamfani wanda ta ɗauki ta kai Nijeriya tsaba ƙiyayya, a tara kamfanin ashana ba ta bari cikin Nijar ba. Waɗannan kuma da zuwa su duka kwata tara ne. Makaman da sun ka kawo saboda defense ɗin ƙasar mu a cikin Afirka ba kowa ke da shi ba. Mu matasa ba wadda tijami na kwana ba a ce tunanin da gare mu, tunanin yanzu ne gare mu. Kamar yadda suka rinƙi ɗibga wa mutane ɗiyan ɗashe, to mu ɗiyan ɗashe ne kyar idanun mu suke kallo. Ba inda munafiki ko cikin gidan mu ke da munafiki muna gane mun san kura ce ta yi rufe da fata akuya. Kenan da kingin 'yan siyasa nan masu bori da yake mu yanzu siyasa ma mun san duk wanda ke kugin siyasa hauka ne ke siyasa Nijar ta ƙare. Dan BRICS za mu shiga, amma mun ma shiga BRICS mun huta.
Muga ta jaraba kuma matasa mu ne ake mulka, mu ne muka ce ba mu yarda ba. Kuma dan siyasa ya hito ya bi ƙauyuka ya kamfe, duwatsu za su mira shi cikin birni da gudu.